Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan lokaci. Yau labarinmu ya kaya ne akan yadda yara ƙananu suke yin wrongs. Wato yara ƙananu da suke bin maza. Kwanaki na yi bayani abin da ake gudu kenan tun kafin ƙannenmu su fara. Wasu ba sa gani, wasu in za su yi sai su rinƙa yi face to face, ƙannensu na gani har sha'awar haka ta shiga ransu. Ba abin alheri ba ne ko abin arziki yin hakan. Amma wasu ba sa ganin haka, wasu kawai aikatawa suke yi, ba abun da ya dame su a rayuwarsu. Magana ta da zan yi a nan shi ne, ni na gani ganau ne ba jiyau ba, kuma na tabbatar da wannan labarin. Abin da ya ƙara sa min kwaɗayi da sha'awar in fito kafan yaɗa labarai da media in zo in faɗa muku, saboda me yasa wa'innan abubuwan da ake yaɗa yake faruwa ba abu ba ne mai kyau. Akwai wata yarinya ce shekaranta 13, enter 14 yanzu, ta shiga na 14, ba ma ta gama tunda ma a wannan month ɗin ne, August dai da muka fita, za ta cike 13 ta shiga 14. Abin mamaki, yayanta tana wrongs. To in yayan za ta fita ta ce ƙanwar zo ki raka ni. Ta kwashe ta ta je. Ƙanwar ashe tana kallon duk abin da yayanta ke yi. To yanzu sai aka tashi sai ƙanwar ta ci uwar yayarta a bariki. Yayarta na kwaɓa ma ƙanwarta bari bayan mutuwa tashi, ta ce ita bata ga uban da ya isa ya sa ta bari. Kuma abin haushi, sa'an kakanninta da mahaifinta su suke amfani da yarinyar. Wannan yi ne ko abin kyau ne? Abin da babba ya yi shi na ƙasa da kai in ya gani shi zai yi. Yanzu inda yanda kamar ƙanwata abin da na yi shi za ta yi, walau alkhairi ne walau akasin haka. Amma wasu kwata-kwata ba sa ganin haka, sun zata cewa yanda suke ƙudurta ma ransu haka zai faru. Amma sun san cewa ba haka ba ne abin yake. A rayuwar gidan duniya kowane ɗan adam yana son kyautatawa da adalci a rayuwar shi. Amma abin da yarinyar ta jefa halinta a ciki sanadiyyar ‘yar uwarta ce. Yanzu tana zama cikin mutane sai ta ce, ko magana ake irin a yi shiru ɗin, sai ta ce ba abin da ban sani ba, kuma daina ɓoye min, cin ku ake ci na ake yi. Wannan abu ne mai daɗi duk wanda ya san ciwon kanshi. Yanzu an zo minute ɗin da yayanta yanzu abin ya fara ma yayanta ciwo a ranta. Ba ɗan kaɗan ba a ranta. Sai sa duk abin da za ka yi ka rinƙa hangen gaba ba wai baya ba. Baya ai ta riga ta wuce, kai da dawowarta ba yanzu ba har duniya ta naɗe ba ka ba dawowa baya. Sai sa a ce duk da ka waye ka ga idonka biyu a gidan duniya, to kai abin da zai cewa yau wani zai yi koyi da halinka, ba abin da wani zai yi tur da halinka ba. Ni kira nake da ku, in ma kina yi kar ki bari ‘yar uwarki ta sani ko ƙanwarki saboda gudun abin da zai je ya dawo. Shawara nake ba ku saboda abin da ya ɓata min rai sai sa nake gaya muku. Yanzu yara ƙananu, yara ƙananu su suke wa'innan abubuwa. To yanzu ya tashi kan mu manya ya koma ƙananu kenan. Abin da ake gudu kenan ake ja ma wasu kunnuwa. Za ki ba a ce ki bari ba tunda baki ji tsoron Allahnki ba kika aikata. Ni dai kira nake gare ku a rinƙa kwaɓa ma ƙannai, balantane a ce wai ƙannenku za su kwaɓa muku, kuma abin da kuke a ce ƙannenku su suke yin shi. Allah ya sa mu dace, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu cika da kalmar la ilaha illallah. Na gode, na gode, Allah saka da alkhairi.